Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba.
Don haka in gaya maka Salisu, Hajara ta saba da umarnina.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya, me yasa zaki haka?
Ai dama na gaya mata, kuma kai ma a gabanka aka yi. Me yasa za ta saba da alkawarin da ta ɗaukan min? Na cewa idan har ta je wannan ma'aikatar ba za ta taɓa haddasa wutar sumiya ba. Ki fita ki bar min ɗakin nan. Ba na son in ganki a cikin ɗakin nan. Da ke nake magana, na ce ki fita.
Kamar ba za ki yi haka ba. Na yi zaton gyara za ki je yi wannan ma'aikatar. Amma ya aka yi kika saba daga haka?
Ki haƙuri Momi, ki min afuwa.
Me yasa kika saba daga alkawarin da kika ɗaukan min?
Ba sabawa ne ba, da yiwuwar baki fahimci abin a daidai ba shi yasa Momi.
Rufe min baki. Ai dama na yi zaton hakan. Tun sanda kika ce min dama shugaban ma'aikatan nan ba daidai take tafiyar da aikinta ba. Wato daga zuwanki tsakanin yini 2 zuwa 3 har kin shiga tsakanin ɗiya da mahaifinta ko?
A wata ranar da na fara ganin ki, kin kira kanki da cewar ke ce mahaifiyata. Kuma da mahaifina ya zo, sai ya ƙara tabbatar min da cewar ke uwata ce. Saboda bayan rasuwar mahaifiyata, ke ce kika ɗauki ɗawainiyar renona. Kin zo da wata yarinya wacce aka tabbatar da cewar ita jini na ce. Ashe dama kin zo ne domin ki rusa rayuwata? Rayuwar da babu wanda ya taɓa ganin ko ɗan ƙyas na baƙin ciki ni da mahaifina? Bai taɓa ɗaga min murya ba da sunan faɗa a gare ni ba. Balantana kuma har ya kai ga yi min tsawa. Amma yanzu ta dalilin zuwanki wannan ƙaunar da shakuwar duk sun lalace. Dan Allah, idan kina ganin mahaifiyata ta yi miki wani laifi wanda kike ganin ba za ki iya hucewa ba sai kin rama a kaina. Wannan shine dalilin da yasa kika dawo domin ɗaukar fansa? To tabbas kin nuna wa duniya cewa ke kishiya ce. Amma sai dai kin manta da abu guda ɗaya. A yanzu ma da kishiya kika ƙara haɗa kai domin ki cutar da 'yar kishiyarki.
Don haka makamin da ɗiyarki ta ɗauka, ta haɗa baki da kishiya aka sauke ni daga kan muƙamina a cikin wuni guda ɗaya saboda a ɗora ta. To ni ma zan bi wannan layin. Na rantse da girman mai girma shine Ubangiji. Kamar yadda kuka lalata min rayuwa, ni ma sai na lalata rayuwar yarki. Sai dai ko menene zai faru, ya faru, mu zuba.
Yanzu na san kin fahimta.
Faɗi abin da ya kawo ki.
Kin yi tunanin cewar sauke ni daga mukamina zai sa in ta ihu ina kururuwa? Daga nan zuciyata ta buga ko? Ke kuma a lokacin ke ce za ki riƙe dukkan wani madafan iko na mai girma Mutawalla ko?
A yanzu menene ya rage miki saura? Abu ɗaya ne fa kawai, suna. A ce ke ɗiyar Mutawalla ce, amma babu izza, kuma babu wata takama ko iko ko kuma isa akan duk wani abu nasa.
San ban kyauta ba da na sa ranki yayi matuƙar ɓaci. Don haka yanzu wanne kike so in yi? In je in gyara abin da na ɓata ko kuma in ci gaba da tsare dukiyar mahaifina?
Wane irin tsaro zaki ba wa dukiyar? Kuma da me zaki tsare ta? Shekara nawa suna aiki ba su lalata ta ba. Ko kin ga wata tawaya ne, ko kuma wani karayar arziki?
Ni kuma zan tabbatar miki da cewar har yanzu ikon gidan mai girma Mutawalla bai bar gurina ba. Zan fito da makircinki kuma na tona miki asiri ta yadda wallahi sai kin bar gidan nan. Kuma za ki fita ne a matsayinki na sakakkiyar mace wacce idan kika tafi wallahi ba za ki taɓa dawowa ba.
Kin yi tsararo wuce nan. Sara ta fi gaban haka a gare ki. Kuma dama na gaya miki, ni zan iya sawa a sauke ki daga kan kujerarki. Amma kuma girman kanki ya hana ki ki duka min. Shine kuma a wannan lokacin kike so ki ƙara ja da ni?
Ba za ki taɓa fahimtar gaskiyar abin da yake faruwa ba. In har biki barta ta yi bayani ba, don Allah ki tsaya ki saurare ta. Ki gaya mata gaskiyar abin da yake faruwa, ko da akan kanki ne. Maza gaya mata.
Malamai sun gaya mana sakamakon wanda ya ɓata tsakanin mutane. Wanda ya ɓata abokan kirki ko kuma wanda ya ɓata tsakanin mata da miji.
Ko wanda ya ɓata tsakanin uwa da 'ya, haka ma uba da ɗansa. Abu ne mafi munin zunubi. To ni kuma me nake nema da zan aikata irin wannan mummunan aikin?
A wannan lokacin zan sa ki rasa matsayinki na ɗiya, ki koma baiwa a wannan gidan. Zan fito da abin da ake ɓoyewa a kanki na cewa ke ba 'yar mai girma Matawalle ba ce, ke 'yar riƙo ce.
Ni kike cewa 'yar riƙo?
To kina mamaki ne?
Inda ba a sauke Nafisa daga kan kujerarta ba, ina mai tabbatar miki babban ma'aikata za ta iya rushewa. Ta hanyar ruguza dukkan wani gurbi da ake aiki da gaskiya da riƙon amana a cikin wannan ma'aikatar. Rusa wannan guraben da take shirin yi domin biyan buƙatar kanta shine babbar damar da za ta ba wa magautan mai girma Matawalle nasara a kansa.
Magautansa? Kuma su waye magautansa?
Mami, tabbas magautan mai girma Matawalle suna tare da shi kusa da filan kwanansa.
Shin baki taɓa tambaya kanki ba ne? A ina dangin mahaifiyarki suke ba? Ko mutum ɗaya kin taɓa ganin an ce miki gashi ya zo? Don haka ki kama kanki, ki nutsu a waje ɗaya. Kawai ki zama 'yar kallo a wannan dagar. Idan ba haka ba, kowa zai san abin da yake ɓoye. Zan fito da shi fili.
Na san za ki yi mamaki ta yadda 'yan kwanakin da na yi a cikin wannan gidan na fahimci haka. Babu shakka, kamar yadda kawuna Salisu ya faɗa, da yiwuwar Ubangiji ya kawo ni wannan gidan domin in kare dukiyar mahaifina. Don haka makamin da ake amfani da shi domin a yaƙe shi, Hajiya Nafisa ce. Kuma a yanzu mun dunkufar da ita ne domin ainihin fito da wannan matsalar. Sannan kuma ina mai tabbatar miki ɗora Umar Hashim akan wannan kujerar, ta hakan ne kaɗai za a dakatar da ɓarnarsu da kuma ɗorewa arzikin mai girma Matawalle da haɗin kan zuri'arsa.
Kuma idan na fito da ita, dukkan wani kima taki za ta rage. Ina nufin za ta ɓare. To ya kika ji wannan batu nawa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka haɗa mu da albarkar wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah ka sa yadda muka ga farkon shi lafiya, Allah ka sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Kamar yadda muka saba, za mu muna kawo muku Izzar So duk ranar Lahadi. To yau in Allah da za mu kawo muku shi da ƙarfe 9 na dare, domin saboda azumi, bayan an yi sallar ashan, an sha ruwa, an yi sallar ashan, kuma insha Allah sai ya tsunduma kallon Izzar So kashi na 81. In Allah yadda za mu sako muku shi yau da ƙarfe 9 na dare idan Allah ya kai mu. Mun gode da bibiya da kuke mana. A sha ruwa lafiya. Dan Sani, zaka ce wani abu ne?
A sha ruwa lafiya.
Na gode. Kai fa?
A sha ruwa lafiya.